Leda. Taka leda.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda, Taka Leda, Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad. Masu kallo, za ku ga cewa har ila yau Nomis G, ko kuma in ce Aminu Abba, baya nan a cikin wannan shiri. To Aminu Abba fa ya je garin Nasarawa domin ɗauko mana ra'ayoyin masoya ƙwallon ƙafa na garin Nasarawa. Me suke cewa da kuma shawarwarin da za su ba wannan shiri don ci gaban wannan shiri. A tare da ni yau akwai manya-manyan baƙi guda biyu. Daga ɓangare na na hannun hagu akwai wanda muka fi sani da Bismillah Dini mai Manchester. To zan bar Dini dai ya gabatar da kanshi.
Salamu alaikum, suna na Dini Manchester kan Karofi.
To barka da zuwa wannan zaure na Taka Leda. To a tare da Dini akwai wanda muka fi sani da coach, kuma wasu suna kiran shi da teacher, Ahmad Umar. Barka da zuwa wannan shiri na Taka Leda.
Barka ne. Sunana Ahmad Umar daga Jos.
To barka da zuwa, Ahmad Umar. A cikin wannan zagaye namu na wannan shiri za mu tattauna da abin da ya shafi ƙungiyarmu ta ƙasa Najeriya. Masu kallo suna mana ƙorafi cewa wannan shiri na Taka Leda yana bawa fifiko ma ƙungiyoyi na ƙasashen ƙetare. Za ka ji ana cewa ana tattauna akan Manchester, Barcelona da su Real Madrid. An ƙi tattaunawa akan league ɗinmu na gida Najeriya. To wannan maudu'i na yau zai tattauna akan league na gida Najeriya da wasu abubuwa da suke faruwa a nan ƙasa namu ta Najeriya. To za dai mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu tattauna akan wannan maudu'i. Sai mun dawo.
Taka leda. Taka leda.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa daga hutun rabin lokaci. A yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Muna da abin da ake kira Nigeria League, kuma abubuwan da ya faru a Nigeria League, masoya ƙwallon ƙafa dai sun san Enyimba da kuma su Kano Pillars da su Warri Wolves da su Giwa FC duka suna takawa a cikin wannan kaka na bana. To a yanzu dai muna da maudu'i akan menene yake faruwa a league ɗinmu na ƙasa. Me ya faru da Enyimba? Menene ya faru da Nasarawa United da su Kano Pillars na nan namu Kano kenan? To Malam Dini, zan fara ta kanka. Menene kace gani ya faru da Kano Pillars, ganin cewa sun ci wannan league ɗin da ake bugawa har sau uku, kuma a wannan mataki mun kasa sani inda suke?
Eh to, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Na ji daɗi da maudu'in da kuka ɗauko za a tattauna akan Nigerian Globacom. Wannan yana da kyau. So abin da ya faru ga ƙungiyata ta Kano Pillars, ta tsinci kanta a wani crisis ko kuma wani yanayi da aka zo aka samu one time aka canza shugabanci na management ɗin Gaba ɗaya aka yi reshufflement, aka kawo sababbi.
na wannan Kano Pillars ɗin kenan.
To ni a ra'ayina abin da ya kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tsinci kanta a wannan hali, na farko wannan canje-canje da aka samu. Tunda dama Bahaushe ya ce ba a canza gora, ba a fafa gora ranar tafiya.
Sosai sosai.
To wannan canje-canjen da aka kawo shine abu na farko da ya kawo mana naƙasu, kasancewa mun ɗauki gasar Nigerian Globacom har sau uku a jere, kuma yanzu muka zo muka tashi a na tara. So wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, dama haka ƙaddarar bal take. In ka fito bal a kulle yaumin a abu uku ne, ko kai winning, ko kai draw, ko kai losing.
Gaskiya ne.
To position ɗin da Kano Pillars ta samu kanta a ciki, haka Allah ya nufa za mu zo na tara. Da an samu nasarori a baya, wanda ko da ba zan baka misali ga ƙasar Ingila, za a ga Chelsea yanzu a na nawa suke, Kano Pillars a na nawa suke.
Gaskiya ne.
To Kano Pillars an ɗan yi ƙoƙari daidai baki Sun hauro har na tara.
Tunda sun hauro har na tara. Chelsea kuma ka san babu labari.
An tafi relegation. Wannan shine ra'ayina a taƙaice.
To Malam Umar, ka ji abin da Dini ya ce akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Kano Pillars. Ko ka yarda da ra'ayin da ya ce, ko kuma kai kana da wani abu na bambanci da zaka ƙara mana kai?
Eh to, salamu alaikum.
A ra'ayin da ya ce dai na yarda da ra'ayin da ya faɗa, shi dai ƙari. Kamar yadda ya faɗi cewa an cancanta management na yawwa na team ɗin.
Su masu shugabancin club ɗin ba?
Dama haka ƙwallon ƙafa ta gaji wannan abun.
Ta gaji haka. Fari da baƙi.
Yawwa, idan an yi canji, to in fa kan wayanda suka zo sabon nan kansu ba daidai ba ne, to dole za a samu matsala. Ɗaya kenan. Shi kuma a inda ya ba da example kamar na Chelsea. Eh haka, tun dama ball black and white ne. Mu as a coaches zan ce muna fita da abu uku ne. Ya riga ya mention ɗinsu. Ko ka ci, ko kai losing, ko kai draw. Kuma as a player ma wannan abun yake fita da shi, amma ba yan shi son sa ya je ya ci wasa ne. Amma idan abun ta juya bayan da iya yi, sai dai bi ta hakan.
Wato ni abin da nake gani shine ai ba wai players ɗin masu taka ledan a cikin fili aka canja ba. Su masu horar da wasan su aka canja. Tunda players ɗin waɗanda suka ci wancan kaka ta bana, wanda suka ci guda a kofuna guda uku kenan, su ɗin ne yanzu suke take leda a Kano Pillars. To kana ga su ma ba su da wani abin da za su gudunmuwan da za su bayar a wajen dukushewa na Kano Pillars a yanzu?
To gaskiya ba zan iya zarga 'yan wasa ba, saboda management su suke da alhakin komai, hatta mai horarwa zai iya zuwa, tunda za a iya ba shi wuƙa da nama, zai iya zuwa ya sami first 11 ɗin da ba nasa ba.
Ya canja su kenan.
In ya zo zai iya canja nasa. To kaga ba yadda za a ce za a fafa gora ranar tafiya. Dole sai an zo an yi training ɗinsu, an ga sun san juna, sun ga wane irin result za a iya kawowa. Amma ni a ra'ayina wannan abun shine babban akasin da aka samu muka samu kanmu Kano Pillars a na tara. Wannan canje-canje da aka samu na management da coaches shine.
Wato ka san abin da akwai wani abu da 'yan ƙwallo suke yi idan ba sa son mai horar da wasa. Za ka ga su ɗin ne suke take leda, amma idan aka kawo musu wani wanda ba sa so, sai ka ga gaba ɗaya sauyin ƙwallonsu ya canja.
Wanda ba sa so.
To wannan yanayi yana sa mutane cikin halin ha'ula'i.
Ƙwarai kuwa.
Ban san dai ko abin da ya faru da Kano Pillars ba ne, amma akwai yanayin da players ba sa son coach. To a wannan yanayi kai a matsayinka na coach Malam Umar, me za ka ce akan idan ka zo kana horar da 'yan wasa kuma ba sa bin abin da kake yi? Wannan laifin idan aka zo aka ɗaura ma, za ka ɗauka ko kuma za ka tura ma 'yan wasan ne?
Eh to, abin da zan ce dai kai ne shugaba, dole za ka ɗauka.
Haka ne.
Da abin ko ba naka ba ne, dole ka ɗauka.
Ko da laifin ba naka ba ne.
As a coach dama dole sai ka study ɗin players ɗinka. At least a cikin wayanda kake tafiya da su za ka iya samu, wani abu zai nuna maka wancan ba tare da kai yake ba. Ya faru da ni. Muna wasa, ban san wanda yake buga mun central defense ɗina da wanda yake buga mini right half back ɗina suna da misunderstanding ba.
Ba su da jituwa tsakaninsu.
Ba su da jituwa, kuma a lokacin nan ni ban sani ba. Sanda aka shiga fili shi na ga ba yanda suke taka ledan nan ba haka suke. In wannan an yi beating ɗinsa, yin da wancan zai taimaka mishi ya fi kusa da shi, sai ga ya tsaya a can, shi zai dinga ci wannan ya je.
A'a.
To dole idan an ci wannan wasan, first zan duba waye a wajen, me yasa ya bar wajen, zan ba shi blame ko? Na ga abubuwa yana faruwa hakan nan, sai ya zo lokaci na zaunar da su na ce me yake faruwa tsakanin ku, sai na fara jin wayansu ƙananan maganganu, na ce no wonder. In wannan abun ya faru as a player, farko fa sunan nan muke so, ba forget about the money, ka manta da kuɗin. Sunan nan ya zame mu kare martabar team ɗinmu da sunayenmu.
Gaskiya ne.
Shine ɗaya kenan. In ka yi wannan, in ya so a misunderstanding da kuke da shi, in kun fita waje kwa je ku yi solving wannan damuwa. Akan ba da bonus ko?
Gaskiya ne.
Ni da kai muna buga irin wannan, kana mun wannan, ni da kai sai ni wallahi sai mai faɗa.
A'a.
Dan menene? Dan na hangan wannan bonus ɗin nan ina son shi kuma ina son ci wasa ɗin nan.
Wato dai ka ce kwaɗayi yana shigowa ciki kenan.
A to aiki ne wannan, ba wai ma kwaɗayi haka nan ba. Ko ba haka ba?
Eh.
So with that, Kan da ka ɓata min aiki, to dukkan mu fa za mu yi ca a kanka.
Gaskiya ne.
Sai magana da kai na players, in ba sa son ba sa son mai koya musu wasa, that is the coach. Sukan samu way da za a kori wannan coach ɗin. Ba in ka zo training ɗinsu, za ka ga training ɗin perfect, ba wani damuwa. Amma an je match, an dinga shirme, kana kallo, kana kallon attacker ɗinka wanda abin da finisher ɗinka da ya kamata ya finishing ɗin ball, sai ko da gangan ne ko me, sai ga ya tura shi waje.
Amma sai an shiga wasa, Ko kuma ya buga a hankali.
Yawwa, ko ya buga hankali. Duk wayannan abin suna to kai ɗin sun ba sa son ka ne. So Allah ya bani wani abu guda ɗaya, idan na samu kaina cikin irin wayannan abubuwan, ina ƙoƙarin zauna da players ɗin, in san matsala. In a wajena ne, in ƙoƙarin gyara. In ku ne, ku yi ƙoƙari ku gyara.
In a wajensu ne. Gaskiya ne.
That is all.
To, ƙungiyar Enyimba sun taso da abin nan, wani abu zan ce da zafi, ka gane? Sun ci abin nan a wannan kaka ta bana, kuma ƙungiyar Enyimba da muka sani tun a shekarar 2003 da kuma 2004, ƙungiyar Enyimba sun ci wa abin da ake kira Champions League. To, kafin mu tattauna akan wannan ƙungiya ta Enyimba, za mu je a hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai mun dawo.
Taka leda. Taka leda.
Alewa, alewa.
Taka leda. Taka leda.
To, jama'a, barkamu da dawowa daga cikin wannan hutu na rabin lokaci, a yanda muke tattaunawa akan matsaloli da suke faruwa a nan ƙasarmu ta Najeriya. Enyimba, yanda muke tattaunawa, sun yi ƙoƙari a wannan kaka ta bana gaskiya, saboda sun ci wannan Nigeria League da ake magana. Kuma Enyimba a da da muka san su, ƙungiya ne wanda idan kana kallon sa a TV ma za ka ɗauka kana kallon wasu ƙungiyoyi ne a ƙasashen ƙetare, su Ingila da sauransu. Amma kuma bara sun ɗan kwanta, amma yanzu sun taso. Wani irin nasara Enyimba suka samu a wannan shekaran wanda har ƙungiya kamar su Kano Pillars sun kasa kamo su?
To, kamar yadda kafa mai gabatarwa ya faɗa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce babba a Najeriya kuma a Afirka. Kasancewa suna da Globacom, sun ɗaɗɗauke shi kuma sun ɗauki Champions League na nahiyar Afirka.
Gaskiya ne.
Tun zamanin gwamnan su Orji Uzor Kalu sun samu abin da ake kira support na daga gwamnati 100%. To in dai 'yan wasa za su samu wannan support ɗin da wannan gwamnati, goyon baya da gwamnati da jama'ar gari da wanda suke da ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa suka yi musu wannan, aka zo har aka kai gaci.
Goyon baya da gwamnati suke ba su, gaskiya ne.
Daga baya kuma suka ɗan yi deform, yanzu suka taso.
Sosai.
To haƙiƙa wannan gasar Globacom ta wannan season ɗin ta zo da wani canji ko kuma yanayi, tunda kaga wanda suka ɗauki, wanda suke defending champion, ga halin da suke Yau wato an samu canjin ƙwallon ƙafa ba wai ga Nigerian League ba, ko da a Europe, Asia, Latin, za ka ga an samu sauyin ƙananan tebura sun ta, ƙananan kulabluka sun taso.
Da suke ciki. Ko ina an samu sauyi. Saboda ƙananan jini masu tasowa.
To Enyimba ba za a kira ta ƙaramar ƙungiya ba, inda in an ce Enyimba babban kulab ne, kasancewar nasarorin da suka samu da masu horarwa da 'yan bal ɗinsu. To sai suka yi amfani da wannan dama wacce na gaya ma a baya, Kano Pillars ta samu an yi reshufflement ɗin management ɗinta, tana defending champion, har suka zo suka hau kanta kuma suka zo suka ɗauki league. So wannan nasara ce daga Allah kuma nasara ce daga ƙoƙarin waɗanda suke riƙe da ƙungiyar.
So wato kana nufin gwamnati dai ta ba Enyimba goyon baya 100%, wato gwamnatin Abia kenan.
Abia, Eh.
Kana ji? To kuma abubuwan da mu na nan kamar su Kano Pillars muka rasa kenan.
Muka samu, Muka sa a mu ma nan ana bamu, amma ba za ka kira shi 100% ba, saboda wasu sukan ɗan sako son rai Ko wasu sukan ɗan saka siyasa Eh, to mu abin da yake kawo mana na ƙasu kenan.
Ko kuma a ciki.
Da za a tsaya a yi abin 100% a kawo masana. Muna yanzu a nan Kano, Kano Pillars, muna da kuɗin da za mu iya ɗauko ƙwararren mai horarwa ko a ina yake, ko bature ne.
Za a iya ɗauko shi ya zo ya horar
Za a iya ɗauko shi ya zo ya horar. Akwai kuɗin, akwai komai. Amma akwai kuma wanda su son ransu ba haka ba ne, a zo a ba ɗan gida dama ko kuma wani wanda ya taɓa yi, in ina da interest a kansa in kawo shi. Da za a zo a zazzage a fitar da sa siyasa ko son rai, ina tabbatar ma kakar wasanni mai zuwa ko ja babu Kano Pillars za ta iya karɓe kofin nan daga hannun Enyimba.
To, mun ji daga gare ka Dini. Malam Umar, kasancewarka daga garin Jos, akwai wannan ƙungiya ta Giwa FC wanda wannan season din ne farkon zuwansu a Premier League na Nigeria, kuma gaskiya sun taka rawa sosai sosai, har yanzu suna tsintan kansu ma a kusan mataki na huɗu zuwa biyar haka. To, me za ka ce ga wannan nasara da Giwa FC suka samu, kuma wasu irin masu taka leda ne a wannan gurin?
Salamu alaikum. Farko dai ina musu murna don gaskiya sun abun da ya kamata. Shi Giwa yana iyaka ƙoƙarin shi na motivating din yara.
Ba su goyon baya da wasu abubuwa da suke buƙata dai haka.
Yawa yawa da suke buƙata, yana ƙoƙari yana yi musu. Kuma yaran gaskiya sun taka rawan gani don sun sa himma, sun buga abin da ya kamata. Sai ka je ma ka ga training ɗinsu kafin da ka san cewa eh, gaskiya suna abin da ya kamata.
Wato yara-yara ne da aka taso, da aka kwaso daga layi, aka ɗauko su suka zo suna buga wannan wasa.
Most of them a gida nan aka kwaso su.
So yara ne na gida Najeriya.
Yara ne na gida ne na Najeriya ɗin.
Wato kana nufin a nan ƙasa Najeriya ma kuma da wasu kwararo-kwararo muna da 'yan wasa da za su iya kaiwa wannan matakin.
Sosai.
To in dai har muna da wannan, bai kamata a ce muna zuwa wasu garuruwa ko kuma wasu ƙasashe haka muna neman waɗanda suka yi suna su zo su buga mana wasanni ba.
Hakan nan.
To, gaskiya ni ma zan ce na ma ƙungiyar Giwa FC murna, amma kowa dai ya san Kano Pillars da su Giwa FC da su Nasarawa United duk za su taso. To, masu kallo, muna ci gaba dai da tattaunawa akan abubuwan da suka ƙunshi ƙasanmu ta Najeriya da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin kwararo-kwararo na ƙasarmu a cikin Najeriya. To, za mu je mu ji ra'ayoyin masu kallonmu, me suke cewa, wasu shawara suke ba mu, kuma wasu gudunmawa za su bayar a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sai mun dawo.
Taka leda. Taka leda.
A gaskiya dai matsaloli dai na Kano Pillars akwai gaskiya matsaloli, saboda majority da yawa za ga yaran a cikin gari akwai 'yan ball sosai, kuma especially ga league da ake yi wannan Premier ɗin nan, ga Ahmad 2 3, ga 2 ga 1, kuma akwai 'yan ball sosai wanda ya kamata a ce an kira su a ba su dama a ebe su, ko ba a ma ce dole sai an yi da su ba, irin 'yan casual ɗin nan ko tumbi da ake yi a dinga sa su, amma sai a dinga ɗauko wanda ba su dace ba kuma manya, wanda su kuma yaran dole ba a ba su dama. Su kuma yaran Kano sun ta'allaka ne akan dole sai sun yi Kano Pillars, ba sa fita wasu jihohin state su je su jaraba. To why not ɗin da ba za a dinga ɗauko yaran ana ba su dama ba, tunda me amfanin zuwa na league ɗin da ake kallo ba a ɗauko su ana ba su dama ba? To wannan shine matsalar da take damun Kano Pillars.
Taka leda. Taka leda.
Alewa, alewa.
Taka leda. Taka leda.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga cikin hutun rabin lokaci. Wannan shiri ne na Taka Leda, yana tattaunawa akan matsaloli da suka ƙunshi nan Najeriya da kuma Premier League ɗin da ake bugawa a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Malam Dini da kuma Malam Umar, mun ji tattaunawan da kuka yi akan abubuwan da ya faru da Kano Pillars da kuma nasarar da ƙungiya ta Enyimba ta samu.
Amma fa akwai wani matsala da take addaban a wannan ƙasa Najeriya. Ganin cewa idan ana buga Nigeria League, za ka ga da can idan ana buga ƙungiyar Kano Pillars da Enyimba ko kuma da su Dolphin, za ka ga stadium ɗinmu suna cika sosai. Amma saɓanin yanzu, idan ana buga wannan irin wasa, za ka ga idan kana neman mutane za ka tsince su suna kallon aida Manchester ko kuma suna kallon Chelsea da sauransu. Menene ya jawo wannan? Ya kamata mu tattauna a kai saboda abu ne fa da yake addaba mu sosai.
Eh, to kamar yadda ka faɗa, ni zan iya cewa ban yarda da kai ba. Saboda ƙananan kulabluka, ina ganin duk Najeriya babu jihar da take da ƙananan kulabluka amateur division 1 zuwa kamar Kano. Kuma duk Najeriya babu inda ake kallon bal kamar Kano. For example, idan Pillars za ta yi wasa, duk da kana against ɗinmu mu masu kallon Europa League, duk sanda Pillars za ta yi wasa sai an cika stadium tab, ana zuwa a kalli wasan Pillars. So abubuwan da suka jawo akan ƙauracewa gasar Globacom ko kuma na gida ake tafiya Turai ba wani abu ba ne, wasu ɗabi'u ne na mutane kamar yadda na ma bayani a baya, na son zuciya ko kuma son rai ko kuma babakere. Amma ina tabbatar ma duk Najeriya babu inda ake kallon Globacom kamar Kano State. Saboda na ɗan je wasu jihohin na gani, za a ga capacity stadium ko rabi ba a kawo shi. Amma duk sanda Pillars za ta yi wasa, ina tabbatar ma ana cika stadium tab. Wannan ne ma ya jawo aka yi wa shugaban magoya bayan Kano Pillars shine shugaban magoya baya na kallon Globacom na Najeriya gaba ɗaya.
To, ka yi maganan Kano Pillars, amma kuma ka san a arewa muna da jihohi da yawa, kuma a wayannan jihohin ana take leda sosai. To, Malam Umar ya yi magana akan Kano ana cika stadium, mutane suna zuwa kallon ball na Kano Pillars, kuma abin da muke so kenan. Muna so a dinga mara ma mutanenmu na ƙasa Najeriya baya, ba wai a ringa zuwa, ban ce kallon Manchester ko Chelsea baya gaban matasa ba, ka gane, amma a ringa bawa mu nan na Najeriya ƙwarin gwiwa akan wa'ancan, saboda su sun riga sun yi suna, mu kuma yanzu muke tasowa. To saɓanin garin Kano, akwai wasu jihohi da na sani suna, kamar yadda Din ya faɗa, ba a zuwa ana cika stadium ko kuma mutane ba sa son kallon wannan wasa. Shin ba su iya take leda kamar Kano Pillars ba ne, ko kuma mutane sun fi ganin cewa su kalli na ƙasan waje ya fi musu su kalli na nan Najeriya?
To, a farko dai abin da zan fara cewa, ya ce a nan Kano Pillars, a nan Kano kenan, idan stadium tana cika Ina ga na Kano kaɗai ya sani watakila.
sosai.
Ka kaman ni da na fito daga Jos, in Giwa tana buga match ana cika stadium. Sai dai cikan yadda muke son mu ga stadium tana cika din ba ta cika kamar da. In ka tuna kamar su Raka Roba, su Nasco Jet, yadda ake cika da a cikin stadium din ba haka ake cika yanzu ba. Sai ya zama mu ɗin nan ne fa ya kamata mu zo mu mara musu baya, mu zo mu yi cheering ɗinsu, su ma su samu ƙwarin gwiwa su yi abin da suke, masu club owners ɗin su ma su yi abin da ya kamata suna ma club ɗin. Sai ya zama wa'yansu ɗin, kamar yadda ka faɗa, sun gwammace su zauna a gida suna kallon Chelsea ko Man U. Na ce Chelsea, ka yankuri, ko Man U ko abin nan, all this, ka gane ko?
Eh.
So that is it. Abin da zan ba da shawara a nan shine mu, that is NFA namu ko kuma nan da mu ce yawa yawa Yawa, sai su duba ya da su yi su kayata abu yanda waɗansu mu za su dinga sha'awan tafiya stadium.
Shugabancin, na Najeriya ba?
Baka je stadium ɗin ba ma ba za ka ji daɗi ba, kamar yadda waɗansu suna Allah Allah Saturday, Sunday ta zo don su je sai kallon Premier League.
Wasanni na ƙasan waje.
Yawa, ba ka ba, muna da players wanda in kai ka zauna a sai player ni na gwammace ma in zauna ga abun a sai player ga shi physically. A wancan ai abin da wancan ya iya taka leda.
Iya taka leda.
To ni me yasa ni ban je can ba ne? Ni kuma na ga kamar na fi wancan kyau. To daga wajen kai kanka as a player za ka samu Yawwa, ƙwarin gwiwa.
Yana ba da ƙwarin gwiwa. Kai ma in ka ga mutum yana taka leda, kai ma sai ka ɗauki a takalminka domin ka je Ka taka leda tare da shi.
ka taka leda. Yawwa, that is it.
To gaskiya ne. To mun ji daɗin abin da Malam Dini da kuma Malam Umar suka yi magana a kai, don abin da 'yan kallo suke so kenan, a ga cewa wannan stadium ɗin namu na Najeriya shi ma yana cika kamar yadda ake cika a stadium ɗin su a Manchester da su Chelsea.
Old Trafford, yawwa.
Old Trafford zan ce.
Yawwa, Old Trafford ko Nou Camp.
To gaskiya ne. To a masu kallo dai an ce laifin daɗi ƙarewa, wannan shiri namu ya zo ƙarshe. Zan ba Malam Dini ya mana sallama da masu kallo da kuma Malam Umar.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku fatan alkhairi, Arewa 24.
Jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallo, sai mun haɗu a shiri namu na gaba. Sunana dai Abubakar Ahmad.
Taka leda. Taka leda.